Labaran mako daga MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Majalisar Dattawa ta ɗauki garkuwa da mutane a matsayin ta'addanci. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da sabunta dokar hana sace mutane, inda yanzu za a ɗauki aikata garkuwa da mutane a matsayin laifin ta'addanci, tare da batun ƙara hukuncin kisa ga masu aikata wannan mummunan laifi. 'Yan majalisar sun ce matsalar ta zama barazana ga zaman lafiya da tattalin arziki, don haka sai an ɗauki tsatstsauran mataki. An janye 'yan sanda 11,000 daga gidan manyan mutane. Babban sufeton 'yan sanda, Kayode, ya tabbatar da cewa an janye jami'an 'yan sanda fiye da 11,000 daga aikin rakiyar manyan mutane domin mai da su filin aiki wajen yaƙi da matsalolin tsaro. Matakin ya biyo bayan umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙasar. Gwamnan Jigawa ya danganta matsalolin Arewa da talauci. Gwamna Umar Namadi ya bayyana cewa talauci shine tushen matsalolin Arewa, musamman ta fuskar tsaro. Ya yi wannan bayani a Kaduna wajen bikin cika shekaru 25 na ACF ta bakin mai magana da yawunsa, Hamisu Muhammad Gumel. Gwamnan ya ce dole a magance talauci ta hanyar tsare-tsaren tattalin arziki na dogon lokaci. Ganduje zai kafa sabuwar runduna mai kama da Hisba. Tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana shirin kafa rundunar Khairun Nas, wacce za ta yi aiki makamancin Hisba. Rundunar za ta ƙunshi tsofaffin ma'aikatan Hisba 12,000 da gwamnatin yanzu ta sallama daga bakin aiki. Allah ya yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi rasuwa. An yi rashin babban malamin addinin Musulunci, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ya yi fice wajen wa'azi da koyar da Alkur'ani mai girma, ya rasu a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da safiyar ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba shekarar 2027, kuma an yi jana'izarsa a ranar Juma'a tare da halartar dubban al'umma. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, amin. Fitaccen jarumin Bollywood Dharmendra ya rasu. Shahararren jarumin Indiya Dharmendra ya rasu a Mumbai kwanaki kaɗan kafin ya cika shekaru 90 a rayuwarsa. Manyan taurarin Bollywood sun halarta jana'izarsa kafin a ƙona gawarsa bisa tsarin addinin Hindu. CAF ta ƙara yawan 'yan wasa a AFCON zuwa 28. Hukumar CAF ta sanar da cewa kowace ƙasa da za ta halarci gasar AFCON za ta je ne da 'yan wasa 28, maimakon 23 da ake amfani da su a baya. Hakanan za a tafi da jami'ai 17 na lafiya da horarwa. Za a miƙa jerin sunayen nan da 11 ga watan Disamba, yayin da gasar za ta gudana a Morocco daga 21 ga Disamba zuwa 18 ga watan Janairu. Ƙasar Rasha, China, Iran da North Korea sun kafa sabuwar ƙungiyar tsaro. Waɗannan ƙasashen huɗu sun kafa sabuwar ƙungiyar haɗin gwiwa ta tsaro da tattalin arziki mai suna Intercontinental Nuclear Hypersonic Ballistic, wacce ake cewa za ta zama kishiyar Ƙungiyar Tarayyar Turai. Tare da kasancewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke da mafi ƙarfin makamai a duniya. Waɗannan su ne manyan abubuwan da suka faru a wannan mako daga MGR Broadcast. Ni Fatima Adam Aliyu tare da Gaddafi Isyaku Muhammad da sauran abokan aiki muna cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast domin samun zunzurutun labarai da rahotanni masu zafi. Na barku lafiya.